To fa, scientists sun fitar da wani sabon research a inda suka gano da cewa akwai wasu mutane ko kuma halittu da suke rayuwa a ƙasan duniyar mu. Wannan research ɗin ya tayarwa da mutane da yawa hankali, domin kusan duk abin da muka sani dangane da duniyar mu fa zai iya canjawa. Babban abin da ya kawo research ɗin shine scientists sun ce sun ji wani abu na motsi a ƙasan earth crust, wato bangon duniya. Kamar gani, ƙwayaye suna fitowa da ƙasan kogi a inda suka gano da cewa akwai halittun da suke numfashi a ƙasa. Kai da bincike bincike, scientists suka tabbatar da cewa sun gano wani tamfatsetsen teku a ƙasan duniya. Kai da bincike ƙara bincike, suka ce ai wannan tekun ma ya fi duka ruwan da muke da shi a duk duniya baki ɗaya. Kai da bincike ƙara bincike, kamar kuke gani a ƙasan nan, suka ce it would mean that there is three times water under the earth surface. Ma'ana ruwan tekun da ke ƙasan duniyar mu yayi uku ruwan da muke da shi a cikin duniyar mu. Ma'ana sa Atlantic Ocean da duka oceans ɗin da muke da su a duk duniya sai an linka su so uku tukunna zai kai ruwan da aka gano a ƙasan duniyar mu. Sai ƙara da cewa nisan wannan teku da duniyar da muke ciki tafiyar kilomita 410 ne da goma zuwa 660. Scientists sun ƙara tabbatarwa da cewa ba wai datti bane ba, tabbas ruwa ne. Wasu ƙara tabbatarwa da cewa eh, akwai halitta, amma har yanzu ba su gano wace iriyar halitta ba ce. Amma kai tsaye a comment section na ga wasu musulman suna cewa wannan fa Yajuju da Majuju ne suke shirin bayyana. Amma dai kan na sa ku da surutu, shin me ra'ayinku dangane da research ɗin? Shin kuma kuna ganin wace iriyar halitta za a bankaɗo a ƙasan duniyar mu? Allah ya sa mu dace.